Assalamu alaikum ‘yan uwana musulmi. Na taɓa yin bidiyo akan abin da ya faru tsakanin Allah da Annabi Musa alaihi salam. Inda Annabi Musa alaihi salam ya ce Allah ne ke da laifi don saboda ya hana, ko kuma Annabi Adama ne ya hana Iblisa ya mashi sujada, ko kuma dai wani abu kamar haka. Ku karanta Tanbihul Gafilin, ina tsammanin shahi 52 ne ko 45. Littafin na neme shi in tabbatar muku da labarin, ban gan shi ba, amma na karanta shi a cikin wani hadisi jiya, shi sa nake so in muku wannan gargaɗi. Sai Allah ya ce ya diba zuciyar Iblisa kafin ya ba shi umarni ya yi mashi sujada, sai ya ga zuciyar Iblisa ba ikhlasi, don saboda haka sai istibaki, sai sabaka, sai ya riga Iblisa. Kun gani kenan, ku ba da ku bisa da takadirin Allah subhanahu wa ta'ala, ba ruwanka da takadiri, kai dai ka tsaya akan shari'a, don saboda ita ce abin da Allah zai sa hujjar shi a kanka. Shin manzon Allah ya baka bayani ko bai baka bayani ba, ya aikata? To abin da nake cewa akan wannan, duk muna karanta Alkur'ani. Shin mi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana akan wato shi aikinsa na mai bada bayani ka shiga aljanna? Ya ce ƙur'ani ya riga ya ba da cikakken bayanin da in ka aikata ka bi shi za ka shiga aljanna, idan baka bi shi ba ya ce ba ruwan shi. To na ɗaya dai ku bar ɗaga mutane kuna yabansu, ba ku san dalili ba abin da suka yi, shin akan akwai ikhlasi ko babu ikhlasi. Ina tsammani cewa a ƙarshe kowa zai shiga aljanna, don saboda idan ka diba ka ga yadda mutane suke bauta, misali yanzu dai sallah, ina haka ana sallah akan suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a manta da shugabanci. Kana iya shiga aljanna idan babu shugaba khalifa. Idan kuma an ce sai da khalifa, to wa zai shiga aljanna bayan wane ne na ƙarshen khalifa wanda aka yaba mawa? Na mata sunan shi Walid na biyu ne, ba dai Walid na farko ba. Ba zai shiga aljanna don duk abin da ake ba akan sunna ne ba. To abin da nake cewa ‘yan wana musulmi, manzo Allah ya bayyana mana cewa aji Qur'ani yadda yake, kalmomi kada ka canza su. Kuma ya ba bayani ya ce ra'ina, kada ka ce ra'ina, wa qulun zurna da sauransu dai. To shin kuma na biyu, Abdullahi Yusuf Ali a cikin littafin irinmu na 'yan boko ya ce kada ka ɗauki ma'ana a wani manzil manazil ka shiga cikin wani manazil. Ya ce a'a, ma'anar da ke cikin wannan manazil ɗin ko manzil ɗin to ka batta waccan daban ce. To akwai kurakurai wanda muke yi, ka ɗauki umarni ko kuma bayani na Maka ka ce za ka kai shi Madina. To wannan ma malamai suna kawo rikici a kan shi, wanda ke kuma ba haka ne ba, don saboda gaskiya Maka babu sunna, suna kuranta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce, ba akan mu take ba. To shin tsakaninmu duk muna karanta Alkur'ani, shin sau nawa kalma galaka ta fito a cikin Alkur'ani? Kuma galaka ɗin nan mi ta fassara Me ke ɗauke da ita? Annabi Yusuf alaihi salam wa gallaqatul abwaba. Me yasa aka ce gallaka da shadda? Galalaka kenan? To, mun ba mu iya larabci ba, kuma ba mu yi karatun larabci ba. To, amma dai ta zama musulmi, za mu ce a ba mu dalilin da aka ce gallaka, gallakatul abwaba, kuma me take ɗauke da shi? Shin manzon Allah ya ce idan akwai wani abu wanda yake akwai ɓarɓarin ƙazanta kai amfani da shi? Ya ce a'a, guje shi. Kuma duk abu wanda yake babu shubha ba zai kai ka ba cikin ɓarna. Don saboda haka galaka ba kalma ce ba wadda wani zai ɗauka ce yana amfani da ita ko kuma yana ji da ita. Canza kalma wadda ta fi wannan nisanta da ƙazanta. To, a cikin hadisai fa, yaya aka yi amfani da galaka? To, na karanta hadisai guda uku ko kuma bayani inda aka ce gulika, yugulika, ugulika, yugulika ko kuma ugulika yana amfani da jahilci. To, duk wani wanda ya ce mana shi a cikin ijtihadi nashi ya yi amfani da wata hanya wadda yake kusantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ita, ya kai shi wajen Allah subhanahu wa ta'ala, to wannan ba addini ne ba. Duk wani wanda ya ce ga hanya ta addini, in ba akan da istinbadi ba da kuma tawassa'a, to ba addini ne ba. Ba abin da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya rage akan bayani na ibada. To abin da ke so in gaya muku, ku bi sannu da hujja ba akan hujja ba. Idan kun ce kowane ne ya ce ku salatul fati, to ai larabci ne. Shin larabcin nan da ya yi amfani da shi, ina ya saba ma da larabcin da aka koya mana na Alkur'ani da kuma bayani daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan maradi tafsili na fassara rayuwarmu da addininmu da sunna akan hujja? Ni ban ce ba sun yi kuskure, amma ina so a bani dalili me yasa aka ce ugulika. Lima, lima, ina dalili? Shin in ka ce lima yana nufin ina dalili? Mi ka ce lima ugulika? Akwai hankali ai amfani da kalma akan ugulika, akan tauhidi, akan risala, akan wahayi? Babu dalili. Don saboda haka nake cewa su 'yan Tijjaniya, ina tunanin rayuwar Umar ibn Khattab, inda aka ce yana kirawo yara ya musu tambaya akan addini da sunna, don saboda lokacin su ne suke kara, su ne ake koya mawa. Wato wani abu ne kuma na wanda ba mu yi. Shi shugaba shi ne ke koya addini, mu kuma shugabanninmu jahilai ne. Shi yasa malamai jahilai ne, almajirai jahilai ne. To abin da nake cewa, a manta da kowace mazhaba, don babu mazhaba face mazhaba Allah subhanahu wa ta'ala da mazhaba Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shin wani malamin mazhaba ne ya yi amfani da wannan salati ya ce gashi nan?
Shi kuma kowane ne kuka ce ya yi shi, ka tabbata ya yi wannan abu, ka tabbata ya ce wannan? Akwai hankali. Babu abu fa wanda ya fi hankali fa daraja. Idan baka da hankali, addinin Musulunci bai rataya a kanka ba. Don saboda haka duk wannan rikici da ake yi, na ji ana sukar gwamnan Banufe, ko ya ce da shi Bafillace ne. To akan abin da ya ce, akwai hankali, don saboda shi aka ka yi gyara, ka yi gyara tukuna, ka ba da hujja, ka ba da dalili. Idan ka ba da dalili, to ba a ce ba nan take shi wanda bai sanin ba ya sani, a'a, shi ma ya je ya ƙara bincike. Don saboda haka ne nake cewa mu je mu yi binciken shi, wai ina asalin Salatul Fati akan sunna, ba akan ba ana zagin shi Bakari da Inyas da sauransu. No, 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 no. Ba ruwanmu da su. Kowa ya tashi ya kare kanshi daga shiga wuta. Kada ku manta cewa fa da an saka cikin kabari ba wani malami. Duk wanda kake takama da shi, wallahi ya guje ka. Idan kana takama da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, zai ce ba ruwan shi, ya riga ya gaya maka gaskiya, ka koma duniya. Za ka ce ma Allah ka fahimci rashin gaskiyarka da kuskurenka, ya maida ka duniya, ka aikata abin da baka aikata ba. Za a ce alam yatikum nadhira? Qalu bal ja'a qad ja'ana nazirun fa kazzabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in. Za ku ce wane ne Dr. Mustapha? Ai nadhira ɗin ne ake nufi. Shin ban zo na gaya muku gaskiya ba? To ƴan uwana musulmi, don Allah don Annabi, ku tsaya ga sunna. Ina fata abin da nake gaya muku gaskiya ne. Idan ba gaskiya ne ba, to ku canza mani, ku ce ba haka abin yake ba. Don ku ke da nauyi a kaina, ba ni ke da nauyi a kanku ba. Na riga na sauke nauyi na a kanku. Assalamu alaikum.